Rayuwar Zaituna kashi na 16. Har aka kawo ta asibiti bata farfaɗo daga suman da ta yi ba. Kuka kawai Maryam ke yi, Salman na taya ta. Salman ne ya tashi zai shiga banɗaki ya ga Zaituna kwance a sume, shine ya fara ihu yana kiran Momi. TJ baya gari, ya tafi Ringim duba gonarsa, don haka Muntari ne ya kawo su asibitin tunda yana da mota. Momi na zaune tana hawaye, shi kuma Muntari na lallashinta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba ganin yadda Maryam ɗin ta birkice lokaci guda. Don Allah ki daina kuka Maryam, addu'a za ki mata, kin ga dai Salman ma kukan yake yi. Ba tare da ta damu da abin da ya faru tsakaninsu ba ta ce, "Thank you Muntari." Shi kuwa sai murmushi yake. Kusan minti 30 kafin likitan ya fito, ya musu bayanin ta farfaɗo amma sun mata allurar bacci. Likitan ya ce ta sha wani abu ne da ya birkita mata ciki, sannan akwai yunwa a tattare da ita. Maryam kallonsa take tana ajiyar zuciya. Idan ka cire ƙananun ciwuka da Zaituna ta yi lokacin tana jaririya zuwa kafin a yaye ta, bata taɓa wani rashin lafiya da har zai sa a kawo ta asibiti ba. Bayan sun gama jin bayanin likita, suka shiga ɗakin da aka kwantar da Zaituna. Tana kwance an ɗaura mata drip, sai yanzu ma Momi ta lura idon Zaitunan ya faɗa. Laifi ta ɗora wa kanta na rashin damuwa da bin diddigin me yasa Zaituna ta daina cin breakfast da lunch tare da su. A asibiti ta kwana tare da Zaituna da Salman. Duk yadda ta so Salman ya je gida ya kwana ƙi ya yi, shi da Muntari suka koma gida. Salman ya shiga gida ya ɗauko musu abubuwan buƙata. Da suka koma asibiti ne ƙeƙasa ƙasa akan shi ma a nan zai kwana, don haka Maryam ta bar shi. Muntari ma bai so tafiya ba, amma ya zai yi, dole ya tafi. Zuwa asuba Zaituna ta farka, Momi ta ɗan saka kanta a bakin gado tana barci. "Momi, Momi," Zaituna ta faɗa da dasasshiyar murya. Maryam ta yi firgigi ta tashi. "Adize, Adobimo, are you okay?" Ta faɗa tana kissing ɗin hannunta. "I'm thirsty." Ki tsaya, bari na tambayi likita ko za ki iya shan ruwa. Ta kissing ɗin kumatunta da goshinta sannan ta fita da sauri. Da safiya Maryam ta kira TJ ta sanar da shi abin da ya faru, don haka maimakon zuwa yamma da ya ce zai dawo, a safiyar ya kamo hanya, zuwa ƙarfe 1 ya iso asibitin. Kafin nan Muntari ne yake zaune tare da su, shi ya biya kuɗin komai. Ko da Tijjani ya zo ya tambaye shi kuɗin yana so ya maida masa, cewa ya Zaituna ‘yarsa ce, babu bashi tsakaninsu. Har aka sallame ta kullum sai ya je ya gaishe ta, kuma ganin Maryam ta sake jiki da shi ya sa shi farin ciki, ya kuma ba shi ƙarfin gwiwan zuwa. Da aka sallame su ma shi ya dawo da su gida a motarsa, ya shiga gidan aka wuni da shi har ya ci abinci. Shi kansa TJ ya yi mamakin yadda Maryam ta sake da Muntari. Hajjo dai ta je ta duba Zaituna a asibiti sau ɗaya, amma iya bata je ba. Humaira kuwa TJ da kansa ya je ya ɗauko ta ta gaishe da yayarta, sai huhura hanci take ita a dole ba ta so, don ta jima tana zargin Daddy ya fi son Zaituna a kanta. Yau ne kwana na 8 da aka sallami Zaituna a asibiti, kuma alhamdulillah tana cin abinci sosai, musamman ma yadda TJ da Maryam suka mai da hankali akan movement ɗinta. A ɗan madaidaicin gadon nata suka zauna su uku suka sa ta a tsakiya. Maryam tana shafa kanta ta ce, "Zaituna, kin san muna son ki sosai ko?" Ta gyaɗa kai. TJ ya ce, "Kuma kin san ke princess ce ko?" Sai ta yi dariya. "I know how you feel, Adaeze. Ni ma an bullying ɗina lokacin ina makaranta. Ina son rawan ballet. Tun ina yarinya nake son zama ballerina. Ina shekara 5 na fara koya, ina shekara 7 aka fara tsokana ta idan muna practice, wanda sai daga baya na gane ba wai don ƙiba na ba ne yasa suke tsokana ta. Ƙwazona yasa suke tsokana ta, saboda su ɓata min rai. Muna practice sai na miƙar da ƙafana sama kawai sai hantsar wandona ya yage, kasancewa wandon ya ɗan matse ni. Aka fara min dariya, nan da nan na fara hawaye, na gudu na bar wajen, and that's the end. Wannan dariya ya kashe min dream ɗina. Bana so ki kashe dream ɗinki just because ana miki dariya ko ana kiranki da wasu suna. You are beautiful just the way you are, and always remember, ko kin fi haka ƙiba, ni da dad ɗinki will always love you and you always be our princess." Maryam ta ɗauko Cadbury chocolate guda biyu ta ba wa Zaituna. "In dai saboda ina hana ki ciye-ciye ne kika sa damuwa a ranki, daga yau ba zan sake hana ki ba. Ki ci duk abin da kike so, kin ji?" Zaituna ta amsa tana murmushi. TJ ya ce, "Ni kuma da nake ɗan firit ba za a bani kayan daɗi na ci na yi ƙiban ba?" Maryam ta ja kunnensa da ɗan ƙarfi, Zaituna ta sa dariya tana yi tana cin chocolate ɗinta. An canja wa Zaituna makaranta inda ta fara zuwa SS1. Da ke sabuwar zuwa ne 'yan ajin na ɗan mata gani-gani, amma ba wanda ya mata wani nasty comment so far. Tana samun kulawa daga iyayenta da ƙaninta da Auwal.
Wanda tun rashin lafiyarta shi ma ya ƙara ninka kulawar da yake mata. Ɗan tsokalarta da yake yi da saboda ƙibanta ya daina. Ba wai ta daina jin haushin ƙibanta ba ne, but gradually she's learning to accept herself and love herself more. Ta ga yadda iyayenta suka damu lokacin da take asibiti. Ba ta fatan ta sake sa su cikin damuwa because she loves them very much. Muntari tun rashin lafiyar Zaituna da ya ga Maryam ta sauko daga fushin da take yi da shi, ya ƙara matsawa da raba aurenta da Tijjani. Ya tabbata dai bokan da ya masa aiki wancan karon kuɗinsa kawai ya ci, amma duk da haka bai daddara ba wajen neman inda zai dace buƙatarsa ta biya. Bayan wata 3 da rashin lafiyar Zaituna, Maryam ta samu kyautar mota. Akwai wani client ɗinta ne da ta jagorance shi wajen wata shari'a mai sarƙaƙiya har suka je Supreme Court Abuja, kuma ya yi winning shari'ar. Ita ta ma manta da shi don an kwana 2 da yin case ɗin. Kawai sai gashi har gida ya kawo mata key ɗin mota, lokacin ma suna tare da TJ. Duk yadda ta so ƙin karɓar motar nan sai da ya dage tare da roƙon TJ ya sa baki tunda tsakani da Allah ya bata. Gadon su ne wani yayan babansu ke son cinyewa, shine Maryam ta shige musu gaba har suka winning case ɗin. Ita kuma ta karɓi case ɗin ne saboda yadda case ɗin nasu ya yi kamaceceniya da yadda ƙanin babanta ya kashe iyayenta ya cinye dukiyarsu. Bayan ta karɓi motan, a TJ ta bawa, amma ya ce fir ba zai karɓa ba saboda kyautar ta ce. Shi ma yana taro nan ba da jimawa ba zai sayi tashi. Ba a jima ba ta koyi mota ta fara fita da ita, tana saka L-tag da ke nuna ita ɗin mai koyo ce. Daga jin Maryam ta yi mota, Hajjo ta fara ƙananun maganganu. Ta je wajen Iya ta mata gulman wai a wajen aiki aka bata, kuma idan ba karuwanci ba, ba wanda zai bata kyautar mota haka kawai siddan. Iya ta kira TJ ta ce bata yarda da aikin da Maryam ke yi ba, ya hana ta zuwa. Yana fara bata baki ta ce idan ya ƙara barin Maryam ta yi aiki za ta tsine masa. Ya shiga ruɗu ya ci gaba da bata haƙuri amma ta ƙi fir. TJ ya yi wa Muntari magana akan ya taya shi ba wa Iya haƙuri. Shi kuwa ganin ya samu hanyar da zai raba kan Maryam da TJ sai ya je ya zauna ya ziga Iya ya ce kar ta yarda ta matsa masa sai ya hana Maryam aiki. A tunaninsa Maryam na son aikinta sosai, idan kuma aka hana ta aiki zai jawo matsala tsakaninta da TJ. Ganin yayi yayi ta ƙi yarda ne ya sa shi yi wa Maryam magana akan ta ajiye aiki for now, daga baya ko teaching job ne sai ta nema ko kuma ta koma ta yi masters ɗinta, ƙila ta samu aikin koyarwa a jami'a ko kwaleji. Maryam ta san haka kawai siddan TJ ba zai yi maganar nan ba sai dai idan Iya ce ta sa shi. Tashin farko ta ce masa aiki kam yanzu ta fara. Yayi yayi da ita ta ce bata yarda ba, idan za su rabu sai dai su rabu amma ba za ta ajiye aikinta ba. Daga ƙarshe ya furta mata abin da Iya ta ce da shi. Ta yi mamaki kam amma ta dake ta ce, "Your choice Barkindo, sai ka zaɓi abin da ka ga ya dace." Ya yi shiru yana kallon ta yana sauke ajiyar zuciya. "Maryam, ki min alfarman nan don Allah. Ina so na rabu da Iya lafiya." Maganar da ya faɗa kenan lokacin da ya ga ta tashi daga kan gado. "Ba zan iya ba Barkindo, ba zan iya ba. Mahaifiyarka ba ta sona na sani, amma bata isa ta dinga wasa da hankalina ba, bata isa ta dinga juya rayuwata ba. For God's sake Barkindo, ita fa ba Allah bace da zaka ce zaka dinga bin maganarta from A to Z ko da kuwa maganar ta son zuciya ne. This time I won't accept this injustice, ko da kuwa hakan zai sa na rabu da kai, I'm ready to do it. Haba, haba, kai fa ba yaro bane da za ta dinga maka barazana da cliché saying za tsine maka. To ta tsine maka mu gani." Bata jira me zai ce ba ta fice daga ɗakin don idan ta biye shi sai ta faɗi abin da za ta iya da na saninsa daga baya. Haba, ita Iya kullum ba ta son zaman lafiyarta da Tijjani, gashi aure yanzu har da 'ya'ya. TJ barin ta yi bai sake maganan a ranan ba don ya san ta ɗau zafi ba za ta fahimce shi ba. Washe gari ya kasance Lahadi, bayan yaran sun tafi Islamiyya tana wanke-wanke a kicin ya zo ta bayanta ya rungume ta ya kissing wuyanta ya ce, "I love you Maryam." Bata kula shi ba don har a lokacin haushinsa take ji. "Ki haƙuri, I know it's not fair, amma Iya is my mother, kuma kin san ta tsufa, and na yarda akwai jahilcin zamantakewa da kuma addini a tattare da ita, but still." A fusace ta juyo ta kalli cikin idonsa ta ce, "Idan ba za ka iya gaya mata ba ni zan gaya mata. Enough is enough. Idan na ci gaba da aiki ta haɗiye zuciya ta mutu ni ba damuwa ta bane. I don't care. Maryam, please. Idan kana so na yadda ka faɗa, you'll fight for me Tijjani. So nawa aikina yana rufa mana asiri ta wani wajen. So nawa nake representing mutane kyauta a kotu duk don na taimaka musu a bi musu haƙƙinsu su zo nan gidan su ta min addu'a. Idan ka ce na bar aikin nan Tijjani, tamkar ka yarda karuwanci nake yi kamar yadda Iya ke faɗa. No Maryam, no. Dan kar ka roƙe ni dan ba zan bari ba even at the expense of our marriage."
TJ ya rasa bakin magana, don tunda Maryam ta faɗi haka to da wuya ta canja ra'ayinta. Shi tsoronsa ma kada ya kuma yin magana ta tattare kayanta ta bar gidan kamar yadda ta taɓa yi. Yana kwance a ɗaki yana tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin, wayarsa ta fara ringing. Ɗazu ya ga Maryam ta sa hijabi ta fita, ya ɗauka za ta je ta siyo abu ne. Hanne ce matar Muntari ke kiransa. Ya ɗau kiran tare da sallama. "Hamma Tijjani, ka zo gidanmu, Anti Maryam da Iya suna faɗa." "Inna lillahi," ya faɗa ya miƙe da sauri ya fita. Maryam kan zuwa ta yi gidan Muntari don ta jaddada wa Iya ta fita harkanta, ta sake mata mara ta yi fitsari. Zuwanta gidan ta samu Iya na cin farfesun kaza, tana ci sanyin AC na ratsa ta, tana kallon wani Chinese film. Daga fara magana Iya ta ce in dai ba karuwanci ba me yasa take tuƙa mota alhalin TJ bai da mota? Martanin da Maryam ta bayar ne ya sa Iya ta tashi ta tsinkawa Maryam ɗin mari, ita kuwa ta ci gaba da kiranta jahila. "Wallahi ki koma Islamiyya ki ɗau karatu don jahilci babban cuta ce. Dan na riga mijina hawa mota sai ya zama karuwanci nake yi? Kin min ƙazafi, kin min sharri, ki ji tsoron Allah Iya. Dan idan ban yafe ba, wallahi za ki sha azaba akan haka ranar gobe." Ita kuwa Iya ta fara tafi tana a hayye, wai har Maryam Inyamura ce za ta mata wa'azi, lallai ƙarshen duniya. "Ba zan tsaya magana da ke ba, dan baki kai na yi jayayya da ke ba, amma ki sani ƙazafin da kike min Allah zai tambaye ki. Ki tambayi malamin da kika yarda da shi, ki nemi duk wanda kika yarda da fatawarsa, zai gaya miki babban zunubin da kike ɗauka wa kanki." Ta juya za ta tafi, Iya ta ce, "Ni dai Allah ya isa da ɗana ya haɗa shimfiɗa da karuwa kuma kwartuwa." Kalmar kwartuwa shi ya tunzura Maryam fiye da karuwan da ta ce. Tana juyowa ta yanke Iya da wani mahaukacin mari, daidai nan TJ ya shigo gidan kuma ya ga marin da Maryam ta yi. Duk lalacewar mahaifiyarsa ya sani Maryam ba ta da ikon marinta. "Maryam!" ya daka mata tsawa yana ƙarasowa ya wanke ta da mari ya ce, "You don't have any right to slap her, Maryam, kada ki sake." Iya na ganin haka ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya kawo mu zamani da matar ɗa za ta mari uwar mijinta. Tur da wannan zamani, tur da wannan aure, tur da ɗan da ya zauna da irin wannan mata." A hankali Maryam ta buɗe idonta ta ɗaura su akan na TJ da ya yi jazir. Tun da ya mare ta idonta ke rufe saboda yadda shock ɗin marin ya shige ta. "Barkindo, shh, ki koma gida," ya faɗa yana nuna mata ƙofa. "Ba inda zan je sai ka sawwaƙa min. Ka ji dai me mahaifiyarka ta ce, tur da kai idan ka zauna da ni. Da haka I will only leave when you divorce me because I cannot take it anymore. Ki je, za mu yi magana idan na dawo." Dariya ta fashe da shi don yau kam tana jin kanta a barista Maryam Nkiru Uzodinma ɗinta. "Wani cin mutunci ne ba a min ba a gidanka Tijjani? Wani haƙƙi ne ba a tauye min ba? Ka tuna lokacin da mahaifiyarka da yayarta suka zo da wani mahaukaci wai sarkin mayu suka sa shi ya jibge ni kamar jaka? No, ka tuna lokacin da nake karɓan girkin Hajjo na yi saboda tana laulayi? Ka tuna yadda na yi wa yaran Hajjo hidima? Amma lokacin nawa aka ce min Zaituna shegiya ce, babu wanda yake ɗaukanta balle a taya ni reno? Ka tuna lokacin da ka yi gini aka hana ni komawa gidan? Ka tuna lokutan da ake cewa karuwanci nake zuwa yi a Abuja? Ko ka manta yadda take fifita Humaira akan Zaituna? Wanne ne ban faɗa ba? Wanne ne na manta ban faɗa ba? Tuna min Tijjani, tuna min." Girgiza kai kawai TJ yake yi saboda abubuwan da yake ji suna fitowa daga bakin Maryam wanda ya sa shi cikin tashin hankali da tsantsar nadama. "Baka taɓa tsaya min ba. Kullum sai dai Maryam, I know it's not fair, but ki haƙuri, I love you. To yau haƙurina ya ƙare, ba zan iya zama ana tauye min haƙƙi ba." Ta kalli Iya ta ce, "Hajiya Iya, ba zan taɓa yafe miki ba. Duk wani ƙuntatawa da kika min ban yafe ba. Ban yafe ba ƙazafin karuwanci da kike min har rana ita yau. Ban yafe ba sheganta min Zaituna da kika yi. Ban yafe ba sheganta min 'yan biyuna da kika yi." "Maryam, Maryam," TJ ya faɗa murya na rawa. Bai gane magananta na ƙarshe ba, wasu 'yan biyun kenan? "Da ni da mahaifiyarka za mu haɗu a gaban Allah Tijjani. Ko a kafira ka aure ni, iya abin da zai sa mahaifiyarka ta tsane ni kenan balle ina musulma. I don't deserve this treatment. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, haka ka koyar da ni. Amma mahaifiyarka ta jahilci hakan. For 21 years da muka yi aure, mahaifiyarka bata taɓa mutunta ni ba. Is it because musulunta na yi? Or was it because na fito daga ƙabilar Igbo? Or is it because kana so na despite ni ba Bafulatana ba ce? A yau zan bar gidanka Tijjani. Ka je ka haƙura da ni kar tsinuwar Iya ya kama ka. Don aiki kam yanzu na fara. But let me tell you one thing.
In dai akwai hakkina akan Iya, to daga yau har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. And as for your crazy brother, idan ya sake zuwa kusa da ni da niyyar yin wani abu, zan kashe shi. Hannunta ya kamo yana kiran sunanta a hankali. Ta wafce hannun ta ce, "Bari in gaya maka gaskiya. I regret meeting you. I regret following you that day. I regret saying yes to marrying you. I regret the night you make me a woman. I regret every single moment I spent with you. I regret loving a man like you, Tijjani Abubakar Modibbo." Zuwa lokacin kuka ya ci ƙarfinta. Ta kasa ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya. Juyawa ta yi za ta bar wajen. TJ ya damƙe hannunta da ƙarfi. "Maryam, what twins? What twins?" Ya faɗa yana hawaye, jikinsa na ƙyarma. "Au, Iya bata faɗa maka ba? Ashe kai ma tana munafurtar ka kenan. Lokacin da ka tafi Oxford, I was pregnant. A lokacin ne Muntari ya dawo. He tried to rape me and while struggling with him." TJ ya durƙusa ƙasa yana dafe ƙirjinsa saboda zafi da yake ji. Hakan ya sa Maryam ta dakatar da maganganunta. Ta goge hawayenta ta ce, "You know what? Ba amfanin maganar yanzu saboda ba zai mai da hannun agogo baya ba. But know this, Tijjani, I will never forgive your mother and brother." Tana faɗin haka ta fice da sauri. Ganin TJ a wannan hali ya fara sa wa zuciyarta rauni. A inda yake tsugune ya fara ƙoƙarin kiran sunanta, amma zuciyarsa ta masa ƙunci. Mari sunan bai gama fita ba ya fara aman jini. Iya tunda Maryam ta fara bayani jikinta ke ɓari. Ganin Tijjani na furzar da jini ya sa ta ƙwalla ƙara ta yi kansa tana kiran sunansa. "Shehu, Shehu, Shehu Tijjani." Maryam na fita daga gidan, kai tsaye gidanta ta wuce. A bakin ƙofa ta haɗu da Auwal zai fita. Ganinta tana kuka ya sa shi birkicewa. "Momi, lafiya? Me ya faru?" "Ka je gidan Muntari ka duba daɗin ku." "Momi." "Ka je da sauri, Auwal." Bai ƙara magana ba ya fita da gudu. Yadda idon TJ ya ja, jijiyoyinsa suka firfito. Ta tsorata, amma dole ta rabu da shi saboda ta riga ta sa wa ranta daga yau babu ita babu TJ. Kayanta ta shiga haɗawa da sauri tun kafin Auwal ko sauran yaran su dawo. Muhimman takardunta ta ɗauka sai cards ɗinta, sannan ta ɗauki kaya randomly ta sa a jaka ta fice da sauri. Motar ta shiga ta bata wuta ba tare da ta san ina takamaimai za ta je ba. Taimakon gaggawa aka fara yi wa TJ saboda yadda aka kawo shi wurjajjan. Allah ne ma ya taimake shi bai kamu da stroke ba. Ikon Allah ne ya ceci rayuwarsa, amma da tuni heart attack ɗin ya kashe shi. Iya na kuka, Auwal na yi, ita ma Hanne na hawaye, har sai lokacin da likita ya fito ya ce musu su gode wa Allah he survived. Sun stabilizing condition ɗinsa, amma su ci gaba da yi masa addu'a. Ba a bar su sun shiga wajensa ba, sun dai leƙa shi inda suka ga yadda aka sa masa nasal cannula saboda ya dinga taimaka masa da numfashinsa. Wayan Hanne Auwal ya karɓa ya kira lambar Momi, sai dai har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Sau biyar yana kira ba a ɗauka ba, don haka ya rubuta mata text ya tura. A ranar da aka kai TJ asibiti, a ranar Muntari ya isa ƙasar Chadi. Wannan karan wanda ya jagorance shi ya nuna masa in dai buƙatarsa bai biya ba, to duk kuɗin da ya karɓa a wajensa zai maida masa da shi. Ya ce malamin idan ba zai iya aiki ba yana faɗa wa mutum, shi aikinsa ba cuta ba cutarwa. A kwana na uku suka isa gidan malamin, wanda tun daga ƙofar gida Muntari ya yi mamakin kyan gidan. Gidan bai yi kama da irin gidajen bokaye ko malaman tsubbu da ya taɓa zuwa ba. "Anya Ɗantani, nan ne gidan?" Ɗantani ya yi dariya ya ce, "Hanyar cin abinci na fa kenan, Alhaji Muntari, mutane sun fi 10 na kawo wannan guri." Ɗantani dillalin bokaye ne da malaman tsubbu. A yadda yake ya san adres ɗin bokaye a ciki da wajen Najeriya sun fi 50. Aikinsa shine kai mutane ko haɗa mutane da bokaye, musamman ma manyan masu kuɗi, 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko ma manyan mata masu son hana kishiya zaman lafiya. Sai da suka fi awa ɗaya suna jira kafin aka musu iso zuwa ciki wajen malam ɗin. Ɗaki ne mai faɗi wanda babu floor sai yashi da aka zuba a ƙasa. A tsakiyar ɗakin mutumin ke zaune a kan fatan damisa. Idan ka duba bangon ɗakin an cike shi da rubutun Larabci wanda yawanci ayoyin Ƙur'ani ne da aka jirkice su. Mutumin dai ga shi nan baƙi ne wuluk kuma yana sanye da baƙin kaya, babban riga da baƙin rawani. Yana riƙe da baƙin carbi irin mai dubu ba ɗayan nan yana ja. Hannu ya yi wa Ɗantani akan ya tafi, don haka Muntari ne kawai ya zauna a gabansa yana zazzare ido saboda yadda kansa ke sarawa tun da suka shigo ɗakin. A yashin da ke gabansa malamin ya yi wasu rubutu yana yi yana girgiza kai, ya ɗago ya kalli Muntari wanda tun da ya zauna ya kasa magana. Ji ya yi kamar an riƙe bakin, ga wani irin sanyi-sanyi zafi-zafi da ke ratsa shi tun shigowarsa. "Mutu ka raba," malamin ya furta yana kallon Muntari.
Ganin jajayen idon malamin ya sake birkita shi, baki na rawa ya ce, "Ban gane ba." Ka zo domin kana son auren matar yayanka, aurensu kuma mutu ka raba ne. Muntari zai yi magana malamin ya dakatar da shi ya ce, duk inda za ka je, duk inda za ka shiga, aka gaya maka saɓanin wannan, to ƙarya ce aka maka, za a ci kuɗinka ne, ka rubuta ka ajiye. Gaskiyar ɗaya ce, ma damar yayanka na raye, Maryam ba ta da wani miji sai shi. Muntari ya zaro ido waje, na farko saboda mamakin kalaman malamin, na biyu kuma yadda aka yi ya san sunan Maryam ba tare da ya faɗa masa ba. Abin da ma ya kawo shi bai faɗa ba aka sanar da shi, lallai kam malamin nan mai gaskiya ne. To yanzu shikenan ba yadda za a yi ka raba auren? Malamin ya kwashe da dariya marar daɗin ji sannan ya ce, idan kashe shi za ka yi, ina ga ba sai na maka komai ba domin akwai hanyoyin kashe mutum cikin sauƙi wanda na san ka sani. Amma yayanka na raye ka ce za ka aure ta, wannan idan ya faru ka zo zan yi maka sujjada saboda na yi maka ƙarya. Zuciyar Muntari ta cunkushe duk da tsanar da yake yi wa Tijjani, baya tunanin zai iya kashe shi. Wani tunanin ne ya faɗo masa, ya yi saurin cewa, idan baya nan aka neme shi aka rasa, kaga dole ta haƙura da auren ta auri wani. Na san zuwa shekara ɗaya biyu za ta gaji da jira ta nemi yin wani auren, ni kuma sai na aure ta a lokacin. Kaga dai ba a kashe shi ba kuma bai sake ta ba, a kotu aka raba auren, ni kuma sai na aure ta. Malamin ya zuba masa ido yana kallon tsantsan hassada da ke tattare da Muntari. Son da yake yi wa Maryam bai kai ya kasa haƙura da ita iya shekarun nan ba. Yana da yaƙinin da Maryam wani ta aura ba yayansa ba, da tuni ya haƙura da ita. Amma hassada yake da ɗan uwansa. Hassada ce ta cika masa zuciya, shi yasa ya kasa haƙura da Maryam saboda hassadar yayansa ya samu macen da yake so. In dai hassada ce za ta kai ga halaka, abin da Malam Yusha'u ya faɗa kenan a zuciyarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.